Na'am.
سؤال.
Su'al, tambaya.
ما معنى إيمان بالله؟ ما معنى سؤال.
Tambaya.
ما معنى الإيمان بالله تعالى إجمالا؟
Ma ma'anar imani billahi ta'ala ijmalan? To menene ma'anar imani da Allah a dunkule? A dunkule in aka ce mutum ya yi imani da Allah, me ake nufi?
جواب.
Jawab, ansa.
معناه.
Ma'anahu, ma'anarsa.
أن نعتقد أن الله موصوف بكل كمال.
An na taƙi da mu ƙudurce cewa annallaha mausufin bi kulli kamalin, cewa Allah abin kamantawa ne da kowace irin cika. Duk abin da yake cika ce, to ka yadda Allah ya kamantu da wannan. Allah mai kirki ne, Allah mai tausayi ne, Allah mai kyauta ne, Allah mai yafiya ne. Duk abin da yake kirki ne, mai kyau ne, cika ce, to ka kamanta Allah da shi. Shine imani da Allah a dunkule. Na'am.
وبعيد عن كل كمال.
Aha. Wa ba'idun me?
وبعيد عن كل. وبعيد عن كل نقص.
Wa ba'idun, ba ba'idu ba, rufu'a ɗaya yake sawa ko ɗaya ce? Biyu ce, tanwin ne, ban ji ba.
وبعيد عن كل نقص.
Wa ba'idun an kulli naqsin, kuma nesa yake da dukkan wata tawaya. Duk abin da yake tawaya ne, to ba a kamanta Allah da shi. Mugunta, ba a kamanta Allah da mugunta. An gane? Shi yasa ana so ka bautata wa Allah ne tsakanin abu biyu, tsoro da tsammani. Kana tsoron azabar shi, kana kwaɗayin rahamar shi. To a ina za ka fi ba da tsammani? A ina za ka fi rinjaye? Wajen tsoron azabar shi. In ka koma wajen tsoron azabar shi kawai, to ka kamanta shi da mugunta. Ina fata ana fahimta. Da haka dole ne ka haɗa da tunanin tausayin shi, yana da rahama. Wannan rahama kuma in ka koma gare ta kaɗai, to za ka kamanta shi da sakaci. Ina fata ana fahimta. Shugaba ne aka ce yana da tausayi, an kama 'yan fashi sun kashe mutane, sai ya gansu 'yan sanda sun sa musu hankof sun jigata, sai ya ce kai kai kai, wannan ai abin tausayi, ku sake su. An kama wayanda suka kashe mutane, sai kuma kai, abin tausayi, ku sake su. Ƙasa za ta yi kyau kuwa? Za ta yi kyau? Ba za ta yi kyau ba. Saboda me? Ya zama sakaci. Wannan ba tausayi ba ne, ya zama sakaci. Daka shugaba sai ya zama yana tsakanin tsanani da sassauci. Daka kada ku kamanta Allah da azaba kawai. Shi yasa ka ga wa'azinmu baya wato kamanta Allah yadda ya kamata. Kullum kowa ka ɗauko wuta, kowa wuta, kowa ina rahamar Allah tukun. Sai ka ga mutum yana aiki, ka duba aikinsa masu yawan gaske na alheri, amma kuma sai ka ɗauko wani guda ɗaya wanda yake Kai a ganinka akwai tuntuɓe a ciki, sai ka ce to shikenan, ai wannan ya lalace, ai tun da ya ce kaza ya lalace, wuta kawai. To yanzu dan Allah, a harshen nan naka akwai kamar Allah kuwa? Babu kamanni na Allah. Baka kawo kamannin Allah na mai tausayi ba, tunda tausayin ne yasa ya yi mizani fa. Aikin alheri in ya yawaita sai aka samu tuntuɓe kaɗan, to aljanna za a je. Allah ya sa mu dace. Na'am, Allah ba'idun ne an kulle na ƙasin. Na'am.
Su'al.
Tambaya.
Ma ma'ana imanu billahi tafsilan?
Ma ma'anar imani billahi tafsilan? Menene ma'anar imani da Allah a fayyace? Wato a buɗa a san abun sosai, a san a yi imani da shi bisa an sani filla-filla, shine tafsilan.
Jawab.
Jawab, ansa.
Ma'anahu anna Allah mawsufun bil
Na'am.
Bil wujudi.
Ma'anahu anna Allah mawsufun bil wujudi. Ma'anarsa shine Allah abin kamantawa ne da samuwa. Akwai malamai da suke ta ƙoƙarin nuna cewa babu sunan Allah ko kama mai suna alwujudu. To ka lura, duk abin da ka kore fa ka tabbatar da kishiyarsa. Haka ne? In na ce akwai, to na kora babu ne. In kwa na ce ba akwai, to babu kenan. Ina fata ana fahimta. Saboda haka a kiyaye kar a ce sai an nemo aya da ta ce Allah yana nan, akwai shi. Sai dai dalilan, kamar yadda na yi bayani a littafin ƙawa'idi da na yi ta'aliki, za ka gani na ce shi samuwar Allah bilfitra ce, ba ta bukatan wani dalili. Shi yasa ba a tsaya an samo an yi maganar alwujudu a cikin kamannin Allah a Alkur'ani ba, domin samuwarsa bilfitra ce, hankali salimi kawai ya yadda akwai Allah. An gane? Na'am. Shi yasa suke kafa dalili da afillahi shakkun fatirus samawati wal ard, ma'ana afi wujudillahi shakkun, ko kuma afi istihqaqihi lil ibadati haqqun shakkun. Na'am.
Wal qidam.
Wal qidam, da wanzuwa, wato ya zamana cewa ya riga komai, ba wani abu kafin shi. To shine ake kiran shi al'awwalu. Wani abu guda shine hatta philosophers na da can irin su Aristotle, sai dai su kasa gano sunan, su kasa gano shi da matsayin Allah, amma in ka duba rubutunsu, bayanansu, za ka ga sun yadda akwai abin da ake kiranta al'illatul ula. Akwai al'illatul ula. Daka babu wani mai hankali da bai yadda akwai Allah ba, babu. Sai dai ya kasa gano yaya sunansa yake, ko kuma ya kasa yadda da karantarwar annabawa. Ana iya samun atheist waɗanda suka ce babu Allah. To in ka je ka samu irin wannan, su ne kaɗan ɗin kaɗan a duniya. Sannan kuma za ka samu cewa magana ce wacce ake yin ta ta rashin hankali, ba ta hankali ba ce. Saboda hankali bai yadda akwai wani abun da ba wanda, akwai wani abu a duniya da babu wanda ya samar da shi ba. Hankali bai yadda da wannan ba. Da zaran ka samu gida, to akwai wanda ya gina shi. Hankali ya yadda da wannan.
Hankali ya yadda da duk abin da ka gani akwai wanda ya samar da shi. Amma hankali ba zai yadda da cewa kwamfuta haka kawai ta yi kanta da kanta ba. Ko hankali zai yadda da wannan? Ba zai yadda da wannan ba. To ya ko zai yadda kuma da cewa wanda ya samar da kwamfuta haka kawai ya samu? Kaga hankali ba zai yadda da wannan ba. Saboda haka samuwar Allah bil fitra ce. Na'am.
والبقاء.
Na'am.
Akan maganar wujudullah.
Maganar Na'am.
Wujudullah. Ina ji ko jiya ko shekaran jiya an yi interview da wani atheist.
Na'am.
Ina ji a BBC ne.
Na'am.
Akan abin da ke faruwa a Gaza.
A Ghana?
Gaza, Gaza.
Gaza, okay, na'am.
Sai yana kira akan cewa ya kamata duniya a haɗu gaba ɗaya a yi condemning abin da Isra'ilawa ke ma 'yan Palestine.
Haka.
Sai yake cewa su dama su ba su ma yadda akwai Allah ba.
To.
To yanzu sai ya kawo wani point akan cewa to yanzu kowa duk mai hankali ya san cewa in dai ba sentiment ba magana addini, an san cewa Isra'ilawa suna zalunta 'yan Gaza saboda suna kashe mata da yara. To su wanda suka yarda da Allah, ina Allah sai yake? Ina Allah yake bai kame hannun su Netanyahu ba suna kashe mata da yara?
To, a ansar da za a bashi mai sauƙi ce. Shi Allah ba zai zama Allah ba in ya zama abin da kake so ya yi, abin da ka gani daidai shi ne zai yi, to bai zama Allah ba kenan. Allah ya wuce ya hana kashe mutanen Gaza saboda muna ganin ana zaluntar su. Shi Allah yana kyala azzalimi ne domin ya kama shi a lokacin da ya so. Saboda haka Allah zai yi wa Isra'ilawa, in dai abin da suka yi ɗin nan zalunci ne, to Allah zai musu hukunci a lokacin da shi Allah ya so, domin matan nan bayin Allah ne. Allah ya sake cututtuka a duniya, ba wanda zai ce ina yake, me yasa ya bari cuta take faruwa, shi ya halicci cutar. Kuma adalcin Allah shine awa Gaza, mutanen Gaza abin da aka yi musu din adalci ne na Allah, ya ƙyale a musu din adalci ne a wajen Allah, ba zalunci ba ne. Saboda yana da hikima, yana da azanci, shi ya san abin da ya sa ya bari aka yi wannan. Wani ya ce ya yi tsammanin jiya zan yi magana akan Gaza, amma ban har ya turo cewa in tura masa a WhatsApp duk abin da na faɗa, amma ban ce komai ba. Na ce eh, abin da ya sa shine rikicin Gaza kwanan nan muka gan shi, amma ba shi ne farko ba, ba shi ne farko ba. Duk nan babu wanda wannan rikicin bai girme shi ba. Dukkanmu nan babu wanda, duk wanda yake da rai yanzu a duniya, samun wanda rikicin Isra'ila da Falasɗinawa bai girme shi ba a duniya zai yi wuya. Saboda in ka kalli rikicin Isra'ila da Falasɗinawa daga wannan harin da suke kaiwa a yanzu, to ba za ka fahimce shi ba. Rikici ne wanda yake akwai wani lokaci da na yi ɗan fara yin bayani a kai a baya, ya kamata ku nemo bidiyon a ɗan sharing ɗinsa yanzu a gani. Na fara magana a kai a baya saboda rikici ne wanda ya daɗe, kamar yadda na faɗa a baya, wanda na farko tukun in kana so ka gane abin sosai sai ka koma ka san suwaye Isra'ilawa, suwaye Falastinu.
Sannan wane waje ne ake rigima a kansa? Me ya kawo rigimar? Duniya ba ta wa kanta adalci, musamman Majalisar Ɗinkin Duniya tana yin sakaci akan rigingimun da ke faruwa a duniya. In ka kawo addini ka ce a kan shi ake kashe mutane a Gaza, to kuma a Ukraine akan me ake kashe mutane? Shekara nawa aka yi ana kashe mutane a Ukraine? Me ya faru? In ka dawo Yemen, mutum nawa aka kashe? Me ya faru? Asali ba addini ne yake kawo kashe-kashen ba, mutane ne waɗanda suke son su yi kashe-kashe, sai su makale a jikin addini ko ƙabilanci ko ɓangaranci ko wani dalili su yi kashe-kashe. Amma ba da haka ba, tuntuni da an magance rikicin Isra'ila da Palestine. Hanyar magance shi kuwa shine dole ne a samar da ƙasashe guda biyu maƙotan juna, a ɓangare ɗaya Isra'ila, a ɓangare ɗaya Palestine. Dole ne a yadda Palestinu ƙasa ce, Isra'ilu ƙasa ce. Sannan a zauna a teburi a fitar da makomar birnin Ƙudus, shine magana. Duk wannan maganar da ake, in ba a koma kan nan ba, ba za a zauna lafiya a wannan wajen ba. Gazzan nan fa da ake faɗa fa, yanzu Isra'ila ma cewa ta yi mutanen su fita gaba ɗaya. Kuma duniya ta zuba mata ido. Amma a ƙarshe wani abu da za ka lura da shi shine, me ta da wannan rigimar ta yanzu? Ba Isra'ila aka kai wa hari ba? Don me al'ummar Falasɗinu ba su yi hangen idan muka kai wannan hari me zai biyo baya? Shi ma wani abu ne da ya kamata a duba shi, domin kullum in ka ɗauki addinin Musulunci ka ce za ka hango daga cikinsa, to za ka ga cewa shi ya hana ka tono yaƙin da ba za ka ci nasara a kan shi ba. Fatanmu dai Allah ya zaunar da duniya lafiya. Na'am.
والبقاء.
Wal baqa'i, da dawwama. Wato shi baƙa'u da alƙidamu, wato ana kiransu kamanni ne waɗanda suke masu tumɓuke wani abu, masu kore wani abu. Kaga idan ka ce alwujudu, ha? In ka ce alwujudu sifa ce ta Allah, samuwa, to shi samuwa yana tare da adamun sabiqun, akwai rashi da ya gabace shi. In ka ce kai, alhamdulillah, yau na samu lafiya, kaga abin da za mu fahimta shine jiya baka da lafiya, ba haka ba ne? To in aka ce Allah ya samu, to akwai lokacin da babu shi kenan. To don kaucewa wannan shi yasa aka samar da sifar alƙidamu, wanzuwa. Ma'ana shi samuwarsa babu babun da ta rigayi samuwar. To kuma sai aka samu albaka'u, dawwama, domin ita kuma ta kore al'adamun lahiku, rashin da zai iya faruwa nan gaba. Shi ba zai mutu ba. Kullu man alaiha fan. Na'am.
والمخالفة.
Bai ishe ni ba.
للحوادث.
Wal mukhalafati lil hawadisi, sai ka tashi a nan saboda ka dinga haɗa mana nan gaba da saba wa dukkan halittu. Duk abin da yake fararre ne to Allah ya saba mishi, ba irin Allah ba ne. Babu abin da ya kama da Allah. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Karatunka yana kyau, sai ka dage.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قال.
Kala ya ce,
فأخبرني عن أماراتها.
Fa akhbirni an amaratiha, ka bani labari akan alamominta, alamomin tashin kiyama.
قال.
Kala ya ce,
أن تلد الأمة ربتها.
Alama ta farko shine kuyanga ta haifi uwar gijiyarta, ma'ana tsarin duniya ya rikice, sama ta dawo ƙasa.
وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون.
Wa an tara alhufata al'urata al'alata, kuma ka ga marasa takalma, matsiraita kuma waɗanda suke talakawa, ri'a a sha'i, masu kiwon dabbobi.
يتطاولون في البنيان.
Ya tatawaluna fil bunyani, suna tsawaitawa wajen gine-gine. Wato waɗanda da suke jeji ba su da wayewa, ko da suna da dukiya, wayewarsu ba ta kai su sa takalmi su sa tufafi ba, to yanzu gashi sun dawo suke gina duniya. Wannan duk dai canji ne da zai faru a duniya, ya riga ma mun fara ganinsa. Za ka ga waɗanda da su ne a dawa, yanzu su ne a gari. Na'am.
ثم انطلق.
Sun talaka, sannan sai ya tafi.
فلبثت مليا.
Falabistu maliyan, sai na zauna tsawon lokaci. Wato in ji Umar kenan. Bayan tafiyan wannan mala'ika da ya zo in disguise a matsayin kamar mutum, to bayan ya tafi sai na ɗan zauna lokaci.
ثم قال.
Sun
الله ورسوله.
Na riga na gama da ƙultu, kar ka mai da ni baya. Ƙultu, sai na ce.
ورسوله.
Malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
Za mu shiga babin yajibu silatu rahimi wa yahrumu qat'uha.
Yajibu silatun rahimi, yana zama dole a sadar da zumunci. Na'am. Yana zama tilas a sadar da zumunci, kuma yana haramta a tsinke, Zumunci. Na'am.
وقال تعالى:
Ibrahim. Wa ƙala ta'ala, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce:
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل.
Wa ati dhal qurba haqqahu, ka ba wa ma'abocin kusanci haƙƙinsa. Wato zal qurba shine wanda yake da ƙaraba ta jini, wanda kuka haɗu da shi a jini ta hanyar babanka ko babarka. Duk wanda kuka haɗu ta hanyar babanka ko babarka, kuke da dangantaka ta jini, to yana da haƙƙi a kanka. Yau al'umma ba sa yi kiyaye wannan. Za ka samu mutum watakila a jikin addini zai makale ya ɓata zumunci, ya ce addininsu ba ɗaya ba, wan baban shi ne ko ƙanwar babar shi ce ko abin nan ƙanin baban shi ne ko wan shi ne ko ƙanin shi ne, wani ma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, amma wai addininsu ba ɗaya ba, saboda haka ba ruwan shi da shi. Addini ba ya zo don ya lalata alaƙa tsakanin mutum da mutum ba ne. Addini yana complementing mutuntaka ne, don haka yana ƙarfafa alaƙa tsakaninka da waɗanda kuka fito jini ɗaya. Na'am. Wa ati dhal qurba haqqahu, ka ba wa makusancinka na jini haƙƙinsa.
والمسكين وابن السبيل.
Wal miskina, har ma da mabukaci, wabin sabil, har ma da ɗan tafarki wanda ya zo yana tafiya tafiya guzurinsa ya ƙare, shine Ibnu sabil. To yanzu a wannan duniyar Ibnu sabil raguwa suka yi, babu su da yawa, saboda duniya ce wacce take akwai wayewa a cikinta, kuma kana tafiya da guziri mai yawa ba tare da ka ɗauke shi a ka ba. Kana da katin waya, a kati da za a tura kuɗi a jiki. Da haka batun ka ce guziri ya ƙare bata taso ba, sai ka sa kati ka ciri kuɗi. Ka zama mabukaci. Yana da wahala. Na'am.
تعالى.
Kuma Allah madaukakin sarki ya
الله الذي تساءلون به والأرحام.
Wattaqullaha, ku kiyaye Allah, allazi tasaaluna bihi, wannan da kuke roƙon juna da shi, wal arhama, kuma ku kiyayi zumunta, kada ku tsinke ta.
سورة النساء.
Wannan yana cikin Suratun Nisa'i.
وقال تعالى:
Kuma Allah madaukakin sarki ya ce:
فهل عسيتم إن توليتم.
تفسدوا في الأرض.
Fa hal asaitum, shin yanzu kuna gabda in tawallaitum, idan kuka juya baya, an tufsidu fil ardi, ku yi ɓanna a bayan ƙasa, ku yi corruption a bayan ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, kuma ku tsitsinke zumuntarku. To yanzu gashi ana yi, corruption ɗin ya gama ko ina. Mu yanzu corruption ma a Najeriya grand corruption ake yi, babban ake yi. Haka ya kamata 'yan ƙasa su kiyaye abubuwan da yake kaiwa ga corruption. Daga cikin abin da yake kaiwa ga corruption akwai muna celebrating ɗin masu corruption. Muna ganin su ne heroes a ƙasa, su ne gwaraza a ƙasa. Mutum ya kwashe dukiyar al'umma sai ya zo masallaci ya baku wani abin da la yusmin wa la yughni min ju'in, sai ku ta masa kabbara. Bayan ya riga ya kashe al'umma, an bashi kwamishinan ilimi, ya kwashe kuɗin ilimin jiha, 'ya'ya sun kasa samun karatu. Sannan kuma ya zo wai za ku yi musabaka, ya ba ku miliyan 2 ko miliyan 10, kuma kun yi takabbara. Ya kwashe kuɗin education biliyoyi, amma ku kun zo ya ba ku 'yan kaɗan kuna takabbara. Kun ga ku ne ma matsala. Kuna so ku je jikin gwamnati, kuna so ku samu kujerun gwamnati, amma menene budget ɗin jihar? Nawa aka ware a ilimi? Me aka yi da shi? Ba ku damu da wannan ba. Yanzu waye matsala ne? Mai corruption ɗin ne matsala ko masu celebrating ɗin shi? Wane ne babban matsala ne a ƙasar nan? Ni na ganin masu celebrating ɗin masu corruption su suka fi zama matsala, musamman fastoci da malamai. A kwaso kuɗin al'umma a zo a baku wani abu a ciki, kuma ku fito kuna yaban cewa ai wannan naku ne, na Allah ne, saboda ya ba ku miliyan kaza. Kuma in an yi lissafin albashinsa, in aka duba albashinsa, mu ɗauka ka ce ya kawo miliyan 10 ya ba ku don musabaka, don haka shi na Allah ne. To nawa ne albashinsa tukun hadda ya ba ku miliyan 10 a ciki? A albashinsa nawa yake kashewa a sauran rayuwarsa har aka yi iya tara miliyan 10 ya kawo muku tashi ɗaya jib ya ajiye muku miliyan 10? Ina ya samu? Da haka sai mun dawo mun yi faɗa da corruption da gaske. Al'umma ta daina celebrating ɗin corruption. Allah ya sa mu dace. Na'am.
أولئك الذين لعنهم الله.
Ulaika alladhina la'anahumullah, waɗannan su ne Allah ya la'ance su, waɗanda suke tsinka suke corruption kuma suke tsinka zumunci, suke ɓata zumunta.
فأصمهم
Fa asammahum, sai kurmantar da su, ba sa ji. Duk abin da za a faɗa na gaskiya ba sa ji.
وأعمى أبصارهم.
Kuma ya rufe ganinsu, ya makantar da ganinsu, ba sa iya ganin gaskiya.
سورة محمد.
Wannan yana cikin suratu Muhammad.
الحمد لله.
Al'ilmu inda Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
باب كيف يقبض العلم.
Na'am.
حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عبد الله بن عمرو بن العاص قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول.
Yace na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa:
إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد.
Wato Allah ba zai riƙe ilimi Ya ƙwace shi daga hannun mutane ba. Ba haka Allah zai ɗauke ilimi ba.
ولكن يقبض العلم بقبض العلماء.
Sai dai zai riƙe ilimin ne ta hanyar ɗaukar ran malamai.
حتى إذا لم يبق عالما.
Har sai ya zama bai rage wani malami ba, ya zama ba wani malami da ya saura.
اتخذ الناس رؤوسا جهالا.
Sai mutane su riƙe wato shugabanni jahilai. Shugabannin addini ne amma jahilai.
فسئلوا فأفتوا بغير علم.
Sai a tambaye su, sai su ba da fatawa ba tare da ilimi ba.
فضلوا وأضلوا.
Sai su ɓata kuma su ɓatar. Wato ilimi ba fassarar ƙur'ani da hadisi ce ilimi kaɗai ba. Sai ka san rayuwar da kake ciki, ta ina kuma za ka haɗa wannan fassara da rayuwar su tafi tare. Bayan da za a yi Allah ya aiko saƙo wanda na duniya ne gaba ɗaya, kuma ka fassara shi, ka localizing ɗin shi, ka mayar da shi saƙon Hausawa ko saƙon Hausa Fulani ko saƙon Larabawa ko saƙon 'yan Afirka, ka ce kana da ilimi. Dole sai ka fassara shi ya dace da kowa. Ina fata ana fahimta. Da haka ta inda za ka gane an mai da mu, an ɗauke musuluncin, an ba mu shi bai zama inna arsalnaka wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ba mu aiko ka dan sai dan duniya gaba ɗaya. An ce ba haka ba ne, a'a, yanzu na wasu ne. Wai sai ka ga ana a to ya aka yi Emmanuel ya yi comment a wa'azin musulunci? A shi ba shi a ciki, manzo Allah ba aiko shi wajen shi ba. Yaushe ka kore shi daga cikin saƙon, daga cikin risalatul alamina din, risalatu rabbil alamina? Saƙo ne na ubangijin duniya. Kamar yadda ka cancanci ka shiga cikin saƙon, haka ya cancanci ya shiga. Ba local addini ba ne addinin musulunci, universal ne. To rashin sanin wannan jahilci ne. Jahilcin da muke yi ya kai inda ya kai. Allah ya sa mu gane. Na'am.
قال الفربري: حدثنا عباس قال حدثنا قتيبة حدثنا جرير عن هشام نحوه.
An samo daga Hisham shi ma kwatankwacin wannan riwayar.
الحمد لله موطأ.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
باب جامع الوقت.
In ka ce babu, to ba za ka ce jami'u ba.
باب جامع الوقت.
Da kyau. Babun jami'ul waqti. Wannan babi ne da zai magana akan abin da ya tattaro duk abin da ya shafi lokacin sallah. Wato lokacin sallah, ita sallah tana da lokatai, kuma in ka lura da lokatan duka suna tafiya, suna da alaƙa da tafiyar rana. Duka lokatan. An watsa lokatan sallah ne domin a sanar da mu mahimmancin lokaci. Ka san babu abin da mutum yake asara a rayuwarsa a cikinsa kamar lokaci, domin shine dukiya mafi daraja. Na'am.
حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Cewa lallai manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce:
الذي تفوته صلاة العصر كأنما وتر أهله وماله.
Ba dama ya zama
كأنما وتر أهله وماله.
Na'am. Allazi tafutuhu salatul asri, wanda sallar la'asar take kubce masa.
Ya zama ya yi ta ba a kan lokaci ba, ka annama witira ahlahu wa malahu. Kai ka ce ya yi asaran iyalansa da dukiyarsa ne.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن عمر بن الخطاب انصرف من صلاة العصر فلقي رجلا لم يشهد العصر.
Wato Umar ɗan Khaddabi ya gama sallar la'asar sai ya haɗu da wani mutumi bai yi sallah ba.
فقال عمر:
Sai Umar ya ce,
ما حبسك عن صلاة العصر؟
Me ya tsare ka daga sallar la'asar?
فذكر له الرجل عذرا.
Sai mutumin ya ambata masa uzuri.
فقال عمر:
Faƙala Umar, sai Umar ya ce, ɗaffafta. Ka gane? Ya ce ɗaffafta, ka tauye. Ha? Ka gane? Ba ka gane maganar da ya faɗa sai ka gane cewa tauyewa fa laifi ne. Wailul lil mutaffifina. Ka gane? To amma wancan ana magana ne akan tauye haƙƙin bayin Allah. Ka fahimta da kyau? To nan kuma Umar yana cewa ka tauye wa sallah lokacinta.
نعم. وقال يحيى قال مالك.
Waƙala Yahaya, Yahaya kuma ya ce ƙala Malikun, Malik ya ce,
ويقال
ai ana cewa a larabci likulli shay'in wafa'un wa tadfifun. Kowane abu yana da cikawa kuma yana da tauyewa. Duk abin da baka cika shi ba ka tauye. To yanzu abu in kana so ka koyi ka gane wannan karatu da kyau, sai ka fara gane cewa rayuwarka fa tana bukatan ka cika mata. Ka cika ta rayuwarka ta zama ta yi kyau. Kar ka yi wasa, ka ƙi neman abin wato hannunka, ka ƙi tsayawa ka yi sana'arka da kyau. Kar ka yadda da wannan. Duk sana'ar da Allah ya ɗora ka a kanta, ka tsaya ka yi ta da kyau. Kafin ka fara sana'a, in kana karatu to tsaya ka yi shi da kyau. Amma ka zama rago a ce wai ka zo da result mara kyau, ba ka jin kunyar kanka. Ana samun ace, kai ka zo, me ya faru? Ce ai duk malaman ne. Ka ji wai malaman ne. Malaman ne suka yi me? Sai koma jikin bambancin addini ko ƙabilanci, sai ce ai malaman duk ba musulmai ba ne, shi yasa suka kada ni. Suka kada kai ta yaya? Ka tsaya ka yi karatu, ka ci jarabawa, ka gyara rayuwarka. In ba ka ba, ka yi wa rayuwarka ta ɗififi da kanka, ka tauye wa kanka rayuwa da kanka. Ba wanda zai maka rayuwa sai kai. Ba wanda zai ma rayuwa sai kai. Kai za ka wa kanka rayuwa da kanka. Ko ka zauna ka yi karatu, ka ci jarabawa, ka samo digiri mai kyau, ka samu aikin yi, ka yi rayuwa mai kyau. In ma ka samo digirin, sai sun ga dama su baka aikin. To amma gara ka samo digirin dai. Na'am.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه كان يقول:
Yahya ibn Sa'idin ya kasance yana cewa,
إن المصلي ليصلي الصلاة وما فاته وقتها.
Wato lallai mai sallah yana sallah babu wani lokacinta da ya wuce shi.
ولما فاته من وقتها أعظم.
Kuma wallahi abin da ya wato tsere masa na lokacin sallah ɗin a'azamu, shi ya fi girma.